Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'umma, muna godiya da addu'o'in da ake ta mana. Allah ya jarabce mu da haɗarin mota kuma, amma mun samu sauƙi, alhamdulillah. Muna nan da ana ci gaba da ɗan diba mu domin samun sauƙi. Muna kuma godiya da addu'o'in da ake mana. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Your Excellency, the First Lady of the Federal Republic of Nigeria, Senator Remi Tinubu, Your Excellency, the wife of the Vice President, Your Excellencies, the wives of the leadership of the National Assembly, Your Excellency, the First Ladies of the Federal Republic of Nigeria from different states, the wife of the members of the Federal Executive Council that are here accompanying Her Excellency, the Deputy Governor of Katsina State with his wife, the wife of the Emir of Daura, and His Royal Highness, the Emir of Daura, our father, distinguished personalities, ladies and gentlemen, members of the Daura Emirate Council, Your Royal Highness, we are here today with Her Excellency, the First Lady of the Federal Republic of Nigeria and her team. We are here to condole Your Royal Highness over the loss of our father, the late President Muhammadu Buhari. Indeed, it is a great loss to the entire people of Katsina State and Nigeria in general. Your Royal Highness, we don't have words to thank Mr. President for what he has done to the people of Katsina State. He has sent a powerful delegation to London to accompany the corpse of our late president. Your Royal Highness, Mr. President declared a public holiday on Tuesday, 15th of July, allowed Nigerians to pray for the repose of our father. Your Excellency, the President of the Federal Republic of Nigeria, along with the First Lady and other important dignitaries of this country, came to Umaru Musa Yar'Adua Airport and received personally the corpse of our late president. He does not stop there. He accompanied the corpse by road to Daura, and he was there throughout till evening until when he was laid to rest. Does not stop there. He left behind the Vice President of Nigeria along with 25 cabinet ministers to stay in Daura for 3 days until they observed the Fidda of prayer of the late President Muhammadu Buhari. Mr. President has shown leadership. He has shown patriotism. He has paid off for friendship. He has supported our late father when he was alive, and he supported him and supported us even after his death. Your Excellency, we convey our sincere gratitude of the people of Katsina State, the Emirate of Daura in particular, Mr. President, for what he has done to us. We thank you very much for coming. And this is the second time Her Excellency is coming, because she was there on the Tuesday, 15th of July, and she is here with a very powerful team. We don't have words to thank you, Your Excellency, for coming. We thank you, we thank you, and we appreciate you. We will not take this for granted. People of Katsina State are highly grateful to what you have done. You have shown patriotism. May Almighty Allah bless the gentle soul of our father, the late President, and may Almighty Allah accept him Forgive his shortcomings. May Allah return you back to Abuja safely and your team. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai martaba Sarkin Daura, ina son in shaida maka cewa yau mun samu tawaga ta uwar gidan shugaban ƙasa tare da uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa da matan shugabannin majalisa da matan ministoci da matan gwamnoni da matan chief of staff da matan shugabannin tsaro na ƙasa da suka zo domin su ƙara taya mu da addu'a, su ƙara yi mana ta'aziyya. Mai martaba sarki, duk abin da ake yi a karanta mu a karanta mu a karamci a mu karamci mu mutanen jihar Katsina da mutanen wannan masarauta ta Daura, an yi mana abin da ake yi. Shugaban ƙasa ya mutunta mu, ya daranta mu, ya girmama mu, ya girmama ubanmu, ya girmama shugabanmu, ya nuna ma duniya da cewa shi shugaba ne, kuma ya nuna ma duniya cewa shi ba shugaba ba ne na ƙabila, shugaba ne na Najeriya. Yadda ya zo ya tsaya ya tabbatar da cewa an ba da duk irin girmamawa da ya kamata a ba marigayi shugaban ƙasa ubanmu. Na fatan Allah ya saka masu da alheri. Kuma wannan masarauta ta Daura mai tarihi, da mu ne mata godiya irin yadda mai martaba ya tsaya ganin cewa komi da shi aka yi duk da shekarun shi, kuma har yau har gobe gashi zaune da shi ake wa'annan al'amura. Muna godiya mai martaba sarki, muna godiya uwar gidan shugaban ƙasa, muna godiya ga dukkan wa'anda suka rako ta suka zo tare su yi mamu ta'aziyya, su jajanta mu. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya maida ku gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.